Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kaninsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da ƙarin kuɗin 'yan fansho zuwa sabon mafi ƙarancin albashin ƙasar nan. Sannan za ku ji cewa an kashe hatsabibin ɗan bindiga Auwalu Daudawa da ya kitsa sace ɗaliban fiye da 300 daga makarantar garin Kankara a jihar Katsina. Har wa yau za ku ji cewa fadar shugaban ƙasa ta fallasa ɓoyayyen dalilin da ya sa Mbaka yake sukar Buhari. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa ƙasar Chad ta sanar da kisan ɗaruruwan 'yan tawaye a yammacin ƙasar. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig wato Julian Nagelsmann ya amince zai koma horar da ƙungiyar Bayern Munich. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkunsu daki-daki sunana Rabiu Abdullahi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da ƙarin kuɗin 'yan fansho zuwa sabon ƙarancin albashin ƙasar nan da aka duba a watan Afrilun shekara ta 2019. Ekpo Nta, wato mukaddashin shugaban hukumar albashi ta ƙasa wato NSIWC a taƙaice, ya bayyana hakan yayin zantawa da manema labarai a garin Kalaba, babban birnin jihar Cross River, a ranar Juma'a. A watan Afrilun shekara ta 2019 ne shugaba Buhari ya sa hannu kan sabuwar dokar ƙarancin albashi. An ƙara daga naira 18,500 zuwa naira 30,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi a ƙasar nan. Nta ya ce amincewar Buhari na nuna cewa za a ƙara wa 'yan fansho kuɗi a ƙarƙashin hukumar tun daga lokacin da aka sabunta mafi ƙarancin albashi. Ya ce ƙarin kuɗin wanda zai fara aiki a take za a tattaro shi ne tun daga ranar 18 ga watan Afrilun shekara ta 2019 lokacin da aka saka hannu akan dokar. An kashe hatsabibin ɗan bindiga Auwalu Daudawa da aka fi sani da sace ɗalibai fiye da 300 daga makarantarsu da ke Kankara a jihar Katsina. Rahotanni sun yi nuni da cewa an bindige shi yayin faɗa tsakaninsa da wasu ƙungiyar 'yan bindiga a yammacin ranar Juma'a a dajin Ɗumburum da ke tsakanin ƙaramar hukumar Zurmi a Zamfara da Batsari a jihar Katsina. Hakan kuma yana zuwa ne kwanaki 4 bayan Daudawa ya koma daji ya yi watsi da afuwar da gwamnatin jihar Zamfara ta masa. Daudawa ya shahara ne bayan ya tsara hari da sace ɗalibai fiye da 300 daga makarantar sakandare da ke Kankara a jihar Katsina. Watanni 2 bayan sace ɗaliban, Daudawa ya isa Gusau, babban birnin jihar Zamfara, tare da mutum 5 'yan tawagarsa, inda ya sanar da cewa ya tuba, sannan ya miƙa wa 'yan sanda bindigogi ƙirar AK-47 fiye da 20 da wasu makamai. A ranar Alhamis da ta gabata, jaridar Daily Trust ta rawaito cewa Daudawa ya koma daji bayan barin sabon gidansa da ke Damba a wajen garin Gusau. An rawaito cewa an kashe Daudawa ne yayin da shi da yaransa suka kai wa wasu 'yan bindiga da ke biyayya ga wani ɗan bindiga mai suna Ballolo harin ramuwar gayya. An gano cewa Ballolo da yaransa sun kai wa 'yan tawagar Daudawa hari, kana suka yi yunƙurin sace shanunsu inda suka kashe biyu cikinsu a lokacin Daudawa yana Gusau bayan ya tuba. Daudawa ya sha alwashin sai ya ɗauki fansa, kuma an gano cewa yaran Ballolo sun bindige Daudawa a yayin da suka tafi ɗaukar fansar, duk da cewa su ma sun kashe wasu daga cikin yaran Ballolo. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum a ranar Juma'a ya ce yana amfani da 'yan sintiri ko kuma 'yan sa kai wurin magance ƙalubalen tsaro a jiharsa wanda Take fama da wannan matsalar tsaro. Zulum ya furta hakan ne a Owerri a lokacin da ya karɓi wasikar gayyata domin bashi lambar yabo na shugabanci da ƙungiyar 'yan jaridar Najeriya, wato NUJ, reshen jihar Imo ta aika masa. Ima Odibo, sakataren NUJ na jihar Imo, ne ya gabatar da wasikar a madadin shugaban ƙungiyar Chris Akaranye. Zulum, wanda ya samu wakilcin babban mai taimaka masa na musamman a ɓangaren watsa labarai Baba Sheikh Haruna, ya ce 'yan sa kai na cikin matakan da gwamnatin Zulum ta ɗauka domin kiyaye rayuka da dukiyoyin al'umma. A cewar Zulum, su a Borno sun shafe shekaru 12 suna fama da ƙalubalen tsaro, sai dai abubuwa da yawa sun canza, kuma cikin matakan da suka ɗauka shine amfani da 'yan sintiri domin samar da tsaro a jihar. Suke samar da tsaro a jihar har sun fatattaki 'yan ta'adda zuwa dajin Sambisa. Fadar shugaban ƙasa ta ce Ejike Mbaka, shugaban Adoration Ministry, ya taɓa kaiwa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari 'yan kwangila uku, amma aka dakatar da shi. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wato Malam Garba Shehu, ya ce Mbaka ya makance da har ya buƙaci shugaban ƙasa ya yi murabus sakamakon tsanantar matsalan tsaro a ƙasar nan. A wata takarda da ya fitar a ranar Juma'a, Malam Garba Shehu ya ce akwai matuƙar abin mamaki ta yadda wanda ya goyi bayan shugaban ƙasan har sau biyu a yau ya sauya ya koma yana neman ya yi murabus ko a tsige shi. Ya ce dalili shine Mr. Mbaka ya buƙaci ganawa da shugaban ƙasa, amma kuma sai ya zo tare da 'yan kwangila uku. Shugaban ƙasan ya bar su sun samu ganawa, amma abin mamaki sai Mbaka ya buƙaci a basu kwangila domin biyansa goyon bayan da ya nuna wa shugaba Buhari a wannan lokaci. Wasu hukumomin kuɗaɗe na duniya sun yi alkawarin samar da dala biliyan 17 domin zuba su a ɓangaren aikin noma da samar da abinci domin shawo kan matsalar barazanar yunwa a nahiyar Afirka baki ɗaya, yayin gudanar da wani taro na musamman akan barazanar yunwar da aka yi wa taken "Ciyar da Afirka". Bankin Raya Ƙasashen Afirka da Asusun Bunƙasa Noma na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma taron hukumomin binciken ayyukan gona na Afirka sun yi alkawarin samar da waɗannan maƙudan kuɗaɗe domin zuba su cikin ayyukan da suka shafi noma a cikin shekaru 5 masu zuwa. Sakamakon bayan taron da waɗannan ɓangarori suka gudanar, ya ce shugabannin ƙasashen Afirka 17 sun sanya hannu a kan shirin bunƙasa aikin noma wajen riɓanya amfanin da ake samu ta hanyar samar da kayayyakin aikin noma na zamani da samar da kasuwa da kuma inganta bincike akan aikin noma. Daga cikin kuɗaɗen da aka yi alkawarin samarwa, Bankin Raya Ƙasashen Afirka ya ce zai ba da dala biliyan 10 nan da shekaru 5 masu zuwa wajen taimakawa waɗannan ƙasashe, yayin da wasu ƙarin dala biliyan 8 da miliyan 830 zai je ga harkokin kasuwancin amfanin gonar waɗanda ake sa ran matasa su amfana da shi. Hukumar samar da ci gaba ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za ta ba da dala biliyan 1.5 a cikin shirin wanda ake sa ran zai samar da ayyukan yi miliyan 10 nan da shekara ta 2030. Shi ma Bankin Ƙasashen Larabawa ya yi alkawarin zuba dala biliyan 1.5 a cikin shirin, yayin da Bankin Islama ya ce zai zuba dala biliyan 3.5. Gidauniyar Bill da Melinda Gates ta ce za ta samar da dala miliyan 652 waɗanda za a sanya cikin shirin nan da shekaru 3 masu zuwa. Shi dai wannan shiri ana sa ran ya bunƙasa manoma aƙalla miliyan 300 a faɗin Afirka baki ɗaya, waɗanda suka ƙunshi masu gonaki da kuma 'yan kasuwar da ke safara da kuma sayar da amfanin gonar a kasuwanni. Rundunar Sojin Najeriya ta sauya wa rundunar Operation Lafiya Dole da ke yakar Boko Haram a arewa maso gabas suna zuwa Operation Haɗin Kai. Wannan ne suna na uku da aka sanya wa rundunar tun bayan kafata. Tsohon shugaban rundunar sojin ƙasar Najeriya, wato Tukur Buratai, a shekara ta 2015 ya sauya mata suna daga Operation Zaman Lafiya zuwa Operation Lafiya Dole, wanda ya ce hakan ya yi shi ne domin tabbatar da cewa dole ne a samu zaman lafiya a yankin arewa maso gabas. Amma Muhammad Yerima, mai magana da yawun rundunar, a wata takarda da ya fitar a ranar Juma'a ya ce sauya sunan zuwa Haɗin Kai Na nufin zama tsintsiya ɗaya maɗauri ɗaya. Hakan yana daga cikin ƙoƙarin Ibrahim Attahiru, wato shugaban sojin ƙasan, na ganin an kakkaɓe duk wani rashin haɗin kai da ke wurin kuma a samar da aiki cike da ƙwarewa. Sai kuma labarin ƙetare, hukumar ƙasar Chadi sun yi shelar kashe ɗaruruwan 'yan tawaye a fafatawar da suka yi a yammacin ƙasar wanda aka kwashe kwanaki 2 ana yi, yayin da suka ce sun yi asarar sojojinsu guda shida. Mai magana da yawun gwamnatin mulkin sojin ƙasar, Janar Azem Bermandoa Agouna, ya gabatar da sanarwar da ke cewa dakarun gwamnati sun yi nasarar murƙushe kutsen da 'yan tawayen suka yi da ke arewacin Kanem a ranar Alhamis. Janar Aguna ya ce sun yi nasarar kashe ɗaruruwan 'yan tawayen kuma an kama 66 waɗanda ake riƙe da su a matsayin fursunoni. Dakarun sojin na ƙasar Chadi ko a 'yan kwanaki kalilan gabanin kisan tsohon shugaban ƙasar Idris Deby sai da suka hallaka 'yan tawayen fiye da 300 baya ga kame wasu da dama. To sai kuma labarin wasanni, kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig Julian Nagelsmann ya amince zai koma horar da ƙungiyar Bayern Munich daga kakar wasa ta baɗi zuwa wasu kakar wasanni 5, kamar yadda ƙungiyar ta Jamus ta sanar. Wanda ke jan ragamar ƙungiyar a yanzu haka shine mai koyarwa wato Hansi Flick, wanda ya sanar cewar zai bar Bayern Munich a ƙarshen kakar bana domin ya karɓi ragamar koyar da tawagar 'yan wasan ƙasar Jamus. Julian Nagelsmann mai shekaru 33 a duniya ɗaya ne daga cikin fitattun matasan kociyoyin da ake ji da su a Turai a yanzu, wanda ya kai ƙungiyar RB Leipzig wasan dab da wasan ƙarshe a gasar zakarun Turai ta Champions League a bara. Kocin ɗan ƙasar Jamus wanda zai karɓi jan ragamar ƙungiyar ta Bayern Munich daga ranar 1 ga watan Yulin bana zai sa bayan ta biya rarar kuɗi da ya kai fan miliyan 20 ga ƙungiyar RB Leipzig. Sannan Nagelsmann ya zama matashin mai horar da 'yan wasa a tarihin Bundesliga mai shekaru 28 a lokacin da ya ja ragamar Hoffenheim a watan Fabrairun shekara ta 2016 kafin ya koma RB Leipzig. Bayan da ya koma ƙungiyar Leipzig ne a shekarar 2019 ya kai ƙungiyar mataki na uku a gasar Bundesliga da karawar dab da ƙarshe a kofin zakaru na Champions League a kakarsa ta farko. Bugu da ƙari, ƙungiyar RB Leipzig tana mataki na biyu a gasar Bundesliga da tazarar maki 7 tsakaninta da Wolfsburg ta uku, kuma saura karawa uku uku a ƙarƙare gasar Jamus ta bana. To kuma duka-duka labaran da muka tattara muku a wannan lokaci kenan, a madadin kowa da kowa musamman Suleiman Hassan da ya tace. Ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa Allah ya amshi ibadunmu a wannan wata mai alfarma, ya sanya sauƙi a rayuwarmu baki ɗaya. Amin. Ku ci gaba da kasancewa tare da jin daɗinku da tashar Unity TV, murya cikin nazari, tare da fatan za mu yi ƙarshen mako lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.